To Allah ka mu da ku dan dora mata ruwan dumi. Kina ji? Idan muka je insha Allah akwai wani tsigo da ruwa ruwa da ake yi.
Lare. Na'am. Me dabara?
Menene dabara illa kawai mu je mu sanarwa da Bashir. Ai shi saki babu shi akan shi. Ko? In ya so? Bai isa dai saki Bashir ba barantana. Amma dan Allah dan Annabi wannan in banda ya zuba mana da mutunci menene aka dubi yanda ya tsuke sai ka ce wani tsohon fasto. Wannan yarinya ko?
Yawa.
Ba ga fitowa.
Ba aikin ka ba ne, nawa ne yau.
To Allah kiyaye.
Eh.
Allah kiyaye.
Amin. Amarya ce za ta fita.
Lafiya.
Yawa. Na kike? Baba?
Ina zaka je haka?
Ban gane na zaka ba. Da wa ka gani? Da umman ka fa ka gani. Zan mu tafi dan sayayya, ta ce tana son dan sayayya sayan wasu abubuwa dan cigam da menene ma? Duk dai ga sanar za mu je.
Sweet.
Baba.
Kai wa girman Allah. Kai wa Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi haƙuri. Kar ka sa a jage mu. Idan ka fita ka mutane za su rinka bugo mana waya suna tambaya me isa me ka, me ya same ka. Karfa mana asiri baba.
Shi wanda zai buga wayan in yana ƙaunar uwarsa, ka gaya masa zai buga waya, ya buga mani waya a can gidan mahaukata inda kake zaton ni shi ne ke da can zai sami tun kanka tura ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Bashir mahaifin naka kake faɗa irin wa'annan maganganun?
Su wannan sai faɗi abin da ya fi haka saboda rashin ganin girman manya.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Ka koma ciki ko yar jallabiya ka canja sai ka fita baba. Amma haka baki.
Na ƙi canza. Haka ta ce in je kuma haka zan sa in tahi.
Wa?
Yawa. Kai rashin kunya da kake wa wannan baiwa Allah fa yayi yawa fa.
Gaskiya ni dai Alhaji gaskiya ba za a bar ni in sake a gidan mijina ba in yi soyayya yanda raina yake so. Kullum Bashir sai dai ya dinga min katsalandan. Shi yanzu zai yi aure in je gidan shi ne in hana shi sakewa shi da matar shi, ai ba zai yiwu ba a matsayina na mahaifiyarsa, ai ba zai yiwu ba gaskiya. Bashir kana min katsalandan, gaskiya ba ka ji.
Ba zai yiwu ba. Kaga wata haƙuri.
Gaskiya baya ji yaron nan Alhaji, gaskiya baya ji. Ina ganin Bashir ba za mu daidaita da ni da kai ba wallahi.
Ki haƙuri.
Ah, haka na ce ka rinka bata haƙuri, kawai ka ce yi haƙuri. Kamar kawai ka ga mai sai da agwaluma a hanya ka ce yi haƙuri. Ya take da a wurinka? Ya take a wurinka?
Ki haƙuri umma.
Kurin ka samu sauƙi. Fara kunya. Mu je mu buɗe miki mota ko? Mu je. Ina dalili na amfani. Tafiya za a yi sosai. Da shi. Kada ta shiga?
A'a.
Hey.
Wai nan buɗe mata kawai ba sai ka.
Kai za ka aiki na ne wannan. Tunda aikin amarya shiga. Ina barka. Ka zauna fa cikin hankalinka ba. Sai ka nemi maka mugun hurci. Dan da ka fa zama wakiyinka a duk abin da kake so kai rawu gaban hantsi. Ba ta can yaro. So kake sai ne maka mugun baki. Me gadi?
Alhaji, arziki ban san haka yake ba sai yau. Yau za ka ci kayanka, za ka yi abinka ƙiri da muzu ganin annabin tsohuwa. Da wayo ake maka.
Da ba ka more arzikinka. A Najeriya matattu sun fi a ƙirga waɗanda ba su mutu ba. Sannan kuma tsofaffi sun fi a ƙirga waɗanda samari ne su. Amana ne ma a mai da kai wani tsoho, kuma kai ba tsoho ba ne.
Allah Jalolo.
Kowa hainiya ta ga abun biɗa tana daɗa sauri.
Kai
Alƙur'an.
Jalolo.
Jalolo tana magana.
Na ce na fuskanci kaf gidan nan babu wanda yake so na da Alhaji in ba kai ba. Ya kamata ni ma yanzu in baka kuɗi kaɗan su yi goro.
Ayya. Allah kiyaye ki mai gayya mai aiki.
Wai ka ci goro. Wai kai kaɗai ne wai kake so na.
A wannan ai har jamalul muƙalƙal zanci. Hajiya, ruwan da ya dake ka fa shine ruwa. Duk ruwan da bai dake ka ba banza ne. Wai talaka ya girma sarki. Bari mu buɗe muku ƙofa.
Jalolo zo mana. Don Allah tambaye ka.
Allah ya sa na sani.
Ka taɓa ganin na ne haka na kuma shigo na tuka mota?
Ina ɗan kulu kun fi mai abu naci makunshin gishiri kun fi gishiri zaki.
To bari in ga maka daidai magana. Kamar kalmar da kake faɗa. Yanzu ne na fara rayuwar.
Yawwa.
Yanzu na fara rayuwa.
Yawwa.
Saboda haka tuƙin mota ni a rad bari in ga maka ko Jibril na bai kai ni tuƙin mota ba.
To daga yau ma sai dai a rinka abu ga idan mage ga na baduku.
To don in gaya maka shi haƙuri nake yi da shi.
Yawwa.
Saboda na ƙasashe ne.
Ka gani? Ya lafiyar kura bare ta yi hauka.
Buɗe mana ƙofa mu wuce.
To haka nake ko takuleta bata kai ni lissafi ba.
Wallahi honi ina son ka.
Aba sweetie, ai san da nake maki yafi naki. Wallahi ina son ki sweetie na.
To Allah ya bar mu tare.
Amin. Kin ga nan gurin?
Eh.
Kwanakin baya duk na taya su gaba ɗaya sau nake a baje shi. A zuba tifofi a wurin. Eh? In kin ce wani ya taɓa maki alheri sai mu je a gina masa gida.
Kai, amma na ji daɗi wallahi.
Wannan mai
Da Allah ga mai rake, na jima ban sha rake.
To.
A ya Alhaji.
Eh, baka dai.
Masha Allah Alhaji. Oke, rake za kawo?
Eh.
To bada. A na nawa za ka Alhaji?
Kawo ba ta na 1000.
Na 1000 Alhaji? Ina zuwa Alhaji.
Eh. Kin ga watan aka abin nan.
Ga su Alhaji. Ta zaɓa wo?
Eh, bari ta duba da Allah dakata hannunka kaɗan baya ba yau.
Eh, to.
Wannan ma ya ishi.
Ya shi ne. To kai mai rake ya za a yi?
Alhaji, ban da canji fa Alhaji.
A'a.
Eh.
Riƙe dubun ka bashi.
Eh?
Kai riƙe dubun.
Alhaji?
Eh?
Wannan duka nawa ne kenan.
Eh. To Allah.
To masha Allah. Ai ta haƙuri a eh.
A'a bashi.
To shikenan.
Da Allah maka tambaya mana.
Eh.
Wai me yasa ba a yin raken gwangwani ne?
Alhaji, raken gwangwami kuma?
Eh.
Ai idan ana yi aka yi raken gwangwami Alhaji. Irin ku ba za ku mutu ku gani ku ga rake a wurin ku saya ba. Eh Alhaji.
Ka faɗa gaskiya.
Eh.
Ka faɗa gaskiya.
Na gode.
To madalla.
Masha Allah.
Eh,
Alhaji.
Eh, a
Kyakkyawa ce Alhaji.
Kai kai. Wace ka 'yata ce? Mata ta ce.
Oke.
Mijina ne.
Matar ka ce? Oke, mijinki. Allah ba da zaman lafiya.
Ka tafi da ke.
Yawa da yayi.
Bin shi zan yi? Okay.
Allah dawo da Allah sake dawo da kai.
Wato kun ga fa yanzu Alhaji sai abin da yarinyar nan ta gaya mishi. Dukkanmu nan fa bamu isa komai a gurin shi ba. Idan muka ce kaza za a yi, yarinyar nan ta ce kaza take so, to shi kenan fa nata za a ɗauka, mu kuma ko uku.
Kwarai da gaske. Mu dai kawai Allah ya riga ya haɗa mu da jarrabawa, sai dai kuma mu nemi sauƙi a wajen shi kawai.
To Allah yi mana magani.
Amin.
Amma ni inda nake godewa Allah da mahaifiyata ba ta rayu wannan al'amari ya faru. Domin wallahi tallahi da ranta da an ɗebi 'yan kallo a cikin gidan nan. Amma fa ku yi haƙuri hajiya, kuma na ɗauke ku a matsayin iyaye. Amma kamar yadda na faɗa a baya, gaskiya akwai sakaci tattare da ku a lamarin nan. Fi sabilillahi. Gaskiya.
Ai kana da gaskiya Bashir. Mahaifiya ita ce kan gaba. Ba wanda zai ce maka dan me ka ambaca mahaifiyarka ko kuma kai maganarta.
Ai ni da na je na gaya ma umma na abin da ke faruwa a gidan nan. Alhamdulillah dai ta ce ta gode ma Allah da ya sa ba ta cikin gidan nan wannan 'yan tsakuwar ta shigo.
To Allah dai mana magani.
Wallahi ni ba na son rabuwa da kai saboda ni ina jin daɗin zama da kai.
Na fi a karɓi kayanta mana, ba ka karɓi kayana? Uwa ba ita ce farko ba? Ka ban mu kayana. Ba shi ya haƙuri.
Wallahi wannan yaron watan Bashir yana da hankali.
Ke za ki zauna ko za ki shiga daga ciki? Za a shiga ciki.
A'a, mu shiga daga ciki.
Ya dai fi, ya fi.
Za a ɗebo ƙanƙaran ne ko akwai?
Ta tare da ƙanƙararta.
To shi kenan.
Me ka ɗauka? Wannan kan ɗaukan ko abin.
Huh?
Na da damuwa, amma na bar wa zuciyata.
Kana ji ko? Ko tauri. Ini kikir. Kan fallasa yaji a cikin ɗaya idan su rufe duka.
Hey! Wato, Gabalan.
Jalolo.
Baiwa Allah nan. Ni dai tsakanina da ita, sai dai in ce tsakaninta da Alhaji Allah ya bar ƙauna. Tun da ta zo gidan nan, tun da ta zo gidan nan, kullum sai na ci tsire. In ci, in siyo mata kuma in siyo nawa.
To ai barka ji. Zuwanta gidan nan, an samu walwala, an daɗa samun nutsuwa. Kuma ni kaina yadda kake faɗa kana ƙaunata, wallahi ina ƙaunata. Kuma ina son abubuwan da ake gabatarwa a gidan nan. Kuma duk mutumin da kaga wai yana da kuɗi ya bar kansa a haka, to shi ya so. Ni idan ina da kuɗi sai na yi abin da ifi na Alhaji, domin ni ba zan tsufa ba. Kuma wallahi in mutum yana da kuɗi babu tsufa sai dai mutuwa. Ai na dinga auren 'yan sha huɗu, sha uku uku, sha biyu biyu.
Ka tsufa ai kai ka ga dama.
Wallahi kana da kuɗi.
Alhaji ya iya zaɓe.
Yawwa.
Ya iya zaɓe.
Wa? Ya zaɓi me?
Ya iya zaɓe.
Ba mallam Jalolo, ka ce Jibrin na iya zaɓe. Domin ni na zaɓo mar.
A'a, kai.
Ni na haɗa shi da ita. Na haɗa shi da ita.
Au. Wai.
Eh.
Ina ɗayan saurayin nan nata wanda ya zo nan yana ce mana kuka ne.
Wa? Ai na rashin hanya na ce in ce ina gada da imai ce kar ka fara. Sai ne ya direba ce kar ka fara. Kada ka je ka faɗa Alhaji je zo ya ƙwace komai. A gidan ni na fara siyan mota. Ni na fara riƙe irin wayannan manyan kuɗi a yara ƙanana a gida.
Shegiya nera. Nera mai da ɗan wani naka.
Nera
mai mai da tsohuwa yarinya.
Nera
mai mai da tsoho ɗan yaro.
Nera mai mai da jariri babba.
Haka ne. Kuma naira mai sa mutum yi ko baya so.
To wallahi ni ina da naira.
Sannu, ashe kina nan. Ina wani yaron yake?
Wani yaro kuma?
Bashir mana.
Yana ɗakinsa.
Ɗan kira min shi zan aike shi. A ya naga kina abu kaman baki da lafiya ne.
Sun da fitowa.
Sun ina za ta?
Aikin ta ne ta kira min Bashir zan aike shi, naga tana wani abu kamar mara lafiya.
Ko shi ke tafiya kamar wanda kwai ya fashe a ciki. Ta ba shi ba zai. Ina ta ke ta?
Bashir za ta kira min shi.
To. A'a, ikon Allah. A sai kin yi waje. Akwai ɗan jaka baka. Na nemi ta banganta ba, akwai ɗan ajiya a ciki.
Tana cikin wadarar.
To. Ai kuɗi ne a ciki. Ko ƙirgawa ban ba aka aiko min da su. To madalla, to ashe tana wurin ki. Hankali na kwanta ke.
Abba gana an ce ta aika ana kira na ko?
Ba ta ke kiran ka ba. Ke ki rinka faɗin magana mana yadda yake. Umman ka ce ki kiran ka. Sai ake ki za ki tabbata ki faɗi ga wanda ya aike ki ba.
Yau Bashir, sweet zaka siya min a shagon nan na waje mai katikatin ɗin nan. Wani ya ma sunan shi?
Ki ce mashi mai suna na da kike kira na.
Yawa, wani sweet kaji?
Yanzu saboda wannan aiken aka tura aka kira ni. Ga yara a gidan nan, ga Jalola mai gadi, ga Jibrin direba, duk ga sauran, amma duk ba wanda aka gani saboda ke kin raina ni, baki da mutunci, baki da kunya, kuma kina nuna halin gidanku shine ni zaki zo ki ce zaki ciwo fuska.
Kada abin yi yawa, in yi yawa na san zai tsallako kaina. Wannan zage-zagen da kake lalle zai tsallako kaina. Ya ni na aje ta, ko dabba na kawo na ajiye a gidan nan ya zama dole saboda riga ya shiga riga na, dole a girmama shi saboda ni. Da ba kwanan ba ni ne zan je in je ko me take so in kawo mata ba, haka yake a rubuce. Ke ka kuɗin.
Gaskiya baby kana so na da yawa, na gode.
Allah ya isa tsakanina da ke muguwa azzaluma.
Ka ta kurkuren banza ta kurkuren ka kalla lalace kamar da muruci.
Wai me za ka yi ne wai?
Me zan yi? Ni na aji ta kuma duk da zan siyo mata abin. Ba nuri, ba nuri ko sai na bankaɗe ka ne. Ba nuri ko sai na bankaɗe ka. Ba aikin ka ba ne, aiki na ne. Tunda ni na kawo ta na aje ta, ni na san zafin kayan. In ka sa hannu idan ban bankaɗe ka ba. Ko sharara maka mari mutum banza mutum wani. Ai ni da je siyo mata.
Abba.
Me?
Dan Muhammad Rasulullahi karfa mana asiri. Haba. Karfa mana asiri mana.
Kamar inda za ka iya kaka da ƙasa. Ka kai ƙarsa ne. Mutum ba za mutum wani. Wal idan ka kai ne ka tawar mana haƙƙina sai ka ga yadda zan maka. Don haƙƙina ne nan wurin.
Abba. Abba. Ka ɗan saurare ni.
Na ki saurare, na ki saurare.
Dan Muhammad Rasulullahi.
Na dalila mafari.
Baba. Baba dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Kar ka je shagon nan. Shagon nan yara ne jingima a gurin, duk wanda aka je magana za a yi, ba kai babu sayan alawa, dan Allah babu kai haƙuri.
Duk duniya ne a wurin. Na ce duk duniya ne a wurin. Da lafiya sa. Zan sai na samu mata cingam ɗin take so da alewar da suwitin take so in sau mata.
Na ba
Kai haƙuri baba. Kai haƙuri baba, ka bani je in siyo.
Na ce ba maka.
Kai haƙuri.
Na baka. Ni na ba sha na. Ni na ba mutum ba na. Eh? Zan je so mata. Jabero.
Alhaji. Allah ya kiyaye ka.
Bude wani kuma zan je so alewa.
Ah, Alhaji, dan zaka siyo sweet. Me amfanin mu? Ai sai ka bani an so maka, kana da irin mu ai ka huce takaici. Wuta kawai zaka ce in tafi in kasa.
Wannan da kaina zan ji, ni da kawo kayana ko ni da kyautata wa kayana, leƙa ka gani yana nan shikenan, ba ca ne kuma ka kira min shi ba. Ni zan je da kaina. Sai ka ci kwawa ne kai, ba ka san soyayya ba ne? Soyayya ƙarya ce?
A'a, gaskiya ce. Ban ga laifinka ba.
Bude wani koma da Allah ka leƙa ka gani, ka ci a buɗe ne kawai.
To.
Shi za ka yi mu. Kai ko ka ha. Sannan shi zan je da kaina in je so a tsana ana mun magana.
Alhaji, ina jin sallar da aka kira ya tafi sallah baya nan.
To yana masallaci? Wurin arfe ne? To da ya dawo don Allah kira ni.
To an gama.
Eh. Sai ko ka Ka baka min shiririta.
An gama. Umarnin kai shine umarni, ni ina da yancin kaina ne? Ai da matan ni na fi kala da bayi. Kai soyayya, Allah sarki soyayya, ya soyayya, ya ruwa ruwa soyayya, ya.
Wanda haka ni na ga dama, ni na je da kaina, ban ce wani ya mun ba. Ina tafi? Ashe wannan bawan Allah ashe ya tafi masallaci. Aka duba aga ya tafi masallaci. Baya nan. Amma da ya buɗe za a zo a sanar da ni. Sai in koma in je in siyo maki. Ki yi haƙuri. Yi haƙuri. Yawwa. Menene?
Eh, guje guje soyayya.
Yawa yawa yawa. Wai me kake so ka gaya min ne?
Aha, kana mun magana na ɗauki haske.
Ai ka burge ni matuƙa. Yanzu zan je in siyo masa.
Ai dama bai kamata ya je ba, kuma kai ma ba girman ka ba ne ka je. Ka bani kuɗin kawai in je in siyo mata, me sunan mintin?
A'a, ƙyale ni, zan je in siyo da kaina kawai. Ai ka burge ni, ka ɗau haske. Idan na dawo zan ma kyauta.
A dama. Kai da sauran rina a cikin kaba, da sauran rina a cikin kaba, da sauran rina a cikin kaba. Komai zai zama daidai. In ci can in ci nan. Ni mai gida uku maganin gobara. Ga Alhaji, ga hajiya, ga kuma ɗan yarinya. Tunda Allah ya yi ikonsa, Alhaji ya auri yarinya. Haƙuri ya kama ka. Ko ka ko ka so dole ka ce wa matar daɗe gwago.
Kin ga, kin san abin da za a yi? Na tabbatar duk yadda za a yi yanzu sun gama sun idar da sallan nan. Bari in je in duba in ya idar da sallan nan in je in siyo maki.
Na gode da irin soyayya da kake nuna min.
Ai magana, ai magana, eh? To.
Ga alewar na siyo miki.
A'a, ai ba kai aka aika ba. Ni aka aika, ba kai ba ne.
Ni aka aika mana kuma gashi na je na siyo.
Ya kai aka aika?
To aka aika?
Ni ne, ni aka aika ba kai ba ne.
Gaskiya har na ji daɗi, amma ba haka ya kamata ka bani alawan nan ba. Ya za ka bani alawa kamar za ka bani magani.
Eh, ko magani ne atan kwara, ko magani ne atan kwara. Dan yau.
Ga alewar Umma.
Kai, har na ji daɗi, ka san akwai daɗi ɗa ya kira da uwarsa umma.
A'a, ai magana, ai magana.
Ba da ban abu ba da na shafa kansa. Ka san an ce aka dafa kan yaro yana albarka.
Ba aka ce ba ne, haka yake. Wannan in ma kika yi haka ni kika kyautatawa tunda ɗana ne. Kin ga zai yi albarka kenan tunda gyatumarsa ta taɓa kansa. Eh? To ma da buɗe ki gani in shi ne.
Ita ce.
To madalla. Madalla. Shi ne ko?
Mm.
To. Fara tsotsa an ba haka ba sai kiga duk abin bai ba. Ayya, alewan tsinke ba.
Rai dai mu gani.
Wayan ji masu magana suka ce in tusa na hura wuta ba?
A'a. Ai tusa za ta hura wuta sai dai a dubi wanda ya yi shi. In buku-buku ne suka yi tusar. Sa gashi ma ta hura wuta?
Har dafa abincin har kowa ya ci, kowa mun yi kat na yi na kat ne nishaɗi na.
Wallahi honi ni ban so ka tanka musu ba wallahi, ka san ni in ban damu da kasuwa ba ko sautu aka bani bana karɓa.
Ba haka ba ne, haba ni ba da kyarewa ne. Ba da kyarewa ne. Allah sauƙi. Allah sauƙi.
Larai, wai ni dan Allah me yasa Alhaji ya auro yarinyar nan? Ke dai kin san ba dan sha'awar aure ba yasa ya auro ta ko?
Kawai don wani ra'ayin kanshi yayi. Amma ina ganin ya kamata tun da wuri mu san matakin da za mu ɗauka akan yarinyar nan, domin ta fara kullar da ni. Ta kai ni makura wallahi. Wallahi ya kamata mu nuna mata cewa a duniyar nan fa ta zo ta same mu, kuma mun haife ta. Tun da wuri mun san me muke ciki. Abin ya fara isa ta wallahi.
Ya dai kamata ta san cewa mu ba sa'anninta ba ne. Kawai tsoron da nake ji guda ɗaya ne, kar mu yi yunƙurin koya mata hankali Alhaji ya sake mu. Kuma ke kin san cewa zaman da muke a cikin gidan nan kin san shi. Kar ya zo ya sake mu ba mu ci riba auren ba.
Ai abin da ya kamata mu yi mata bai kamata ta samu bakin mai da mishi ba ma ta gaya mai ba. Babu bakin ya kamata mu yi mata. Waye? Ya laɓe ko? Waye? Ko shi ne ya laɓe yana ci. Waye?
Bashir ne.
Ai to. Bashir ne.